Yayin da ake ci gaba da alhini kan rasuwar shahararren attajiri Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, wanda aka yi jana'izarsa a birnin Madina da ke ƙasar Saudiya. Za mu yi duba tare da tunawa da wasu daga cikin manyan shugabanni a jihar Kano waɗanda suka rasu a cikin shekaru 12. Na farko shine Wazirin Kano Sheikh Isa Waziri. Wazirin Kano kuma malamin tafsiri mai koyar da addini, ya shahara wajen yin sulhu. An haife shi a shekarar 1925. Ya kuma rasu a 2 ga watan Agusta 2013, yana da shekaru 88. Na biyu kuma shine Galadiman Kano Alhaji Tijjani Hashim. Ya kasance dattijon Arewa mai ƙarfin mulki da kuma faɗa aji, inda ya shahara wajen dattako, hikima da sadaukarwa wajen kare al'adun Hausa da martabar masarauta. An san shi da ƙwarewa a wajen iya gudanar da mulkin gargajiya da kyakkyawar mu'amala da mutane. An haife shi a shekarar 1935, ya kuma rasu a ranar 29 ga Satumba na 2014, yana da shekaru 79. Na uku shine Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Tarihin Kano ba zai kammala ba tare da ambaton Sarki Ado Bayero, wanda ya shafe fiye da shekaru 50 yana mulkin Kano. Ya gudanar da mulki mai adalci tare da ƙarfafa zaman lafiya da haɗa kan al'umma. An haife shi a 25 ga Yuli na 1930, ya kuma rasu a ranar 6 ga 6 na shekarar 2014, yana da shekaru 84. Na huɗu, ɗan masanin Kano Yusuf Maitama Sule, fitaccen ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya mai ilimi da faɗa aji. Ya wakilci Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya taɓa riƙe kwamishinan harkokin waje, daga baya ya zama minista. Muryarsa cike take da hikima, kalmominsa na ƙarfafa matasa da nuna kishin ƙasa. An haife shi a 1 ga Oktoba na 1929, ya rasu a 3 ga Yuli na 2017, yana da shekaru 88. Na biyar, Khalifa Sheikh Isiyaka Rabi'u. An haife shi a 9 ga Oktoba na 1925. Jagoran Tijjaniya, ɗan kasuwa da mai kafuwar cibiyoyin addini. Ya tsaya tsayin daka wajen koyar da tafsir da faɗakar da jama'a a duniya da addini. Ya kafa katafaren kasuwanci da ke taimakawa ɗaruruwan mutane. Rasuwarsa hujja ce cewa musulunci da arziki na iya tafiya tare da tsoron Allah. Ya rasu a 7 ga Mayu na 2018. Na shida kuma Alhaji Muktar Adnan Sarkin Bai, tsohon hakimin Ɗanbatta kuma ɗaya daga cikin masu zaɓar sarki a masarautar Kano. Ya kasance wani babban jigo wajen tafiyar da harkokin masarautar Kano a tsawon dogon lokaci. Ya yi aiki a gwamnati da ayyukan ci gaban al'umma tare da taimakawa wajen ƙarfafa tsarin sarautar gargajiya. Wannan ya sanya ya zama ɗaya daga cikin masu ilimi da fahimta a tsakanin jama'a da masarauta. An haife shi a 1926, ya rasu a 3 ga Disamba na 2021, yana da shekaru 95. Na bakwai, Alhaji Bashir Usman Tofa, ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 1993, ɗan siyasa kuma marubuci. Ya kafa jaridar Alƙalami tare da rubuta littattafai da dama, sannan kuma ya kafa wata cibiya ta musamman don yaɗa addini da ilimi. An haife shi a 20 ga Yuni na 1947, ya rasu a 3 ga Janairu na 2022, yana da shekaru 75. Na takwas, Sheikh Nasir Muhammad Nasir, shahararren malamin addinin Musulunci kuma babban limamin masallacin Fage. An san shi da ƙwarewa wajen tafsiri da haƙuri wajen jan hankalin jama'a. Rayuwarsa ta kasance cike da tawali'u da gaskiya. Yana da tasiri a tsakanin malamai da matasa. An haife shi 13 ga Maris na 1936, ya rasu a 7 ga Yuni na 2023, yana da shekaru 87. Gali Umar na Abba shine na tara, tsohon shugaban majalisar wakilai na tarayya daga 1999 zuwa 2003. Ya shahara da kare martabar majalisa da adawa da rashin gaskiya. Ya tsaya tsayin daka wajen ganin an mutunta dokar ƙasa da tsarin dimokuraɗiyya. An haife shi a 27 ga Satumba na 1958, ya rasu a 27 ga Disamba na 2023, yana da shekaru 65. Na goma, Galadiman Kano Abbas Sunusi Abbas. Tsohon Galadiman Kano, dattijo da amintacce mai ba da shawara. An san shi da biyayya, hikima da kishin ci gaban masarauta. Ya kasance ginshiƙi a cikin shawarwarin masarauta da abubuwan da suka shafi ci gaban jihar Kano. An haife shi a 1933, ya rasu a 1 ga Afrilu na 2025, ya rasu yana da shekaru 92. Tukansu, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, mashahurin ɗan kasuwa, mai taimakon al'umma kuma jagora mai tawali'u. Ya kafa asibitoci, makarantu da ɗaruruwan ayyukan agaji. Rayuwarsa hidima ce ga al'umma, ba da kyauta ba, ba tare da nuna isa ba. Ya rasu a 28 ga Yuni na 2025, yana da shekaru 94, inda a yau Talata 1 ga watan Yuli aka gudanar da jana'izarsa a birnin Madina da ke ƙasar Saudiya. Waɗannan mashahuran mutane ba kawai sun mutu ba, sun bar mana tarihin da ke haskaka gaba, sun rayu da gaskiya, sun mutu da mutunci. Rayuwarsu gado ce da ya wajaba mu girmama. Muna fatan Allah ya gafarta musu, ya kyautata namu ƙarshen.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.